بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 24 ga watan uku, shekara ta 1442 hijiriya, wanda ya dace da 30 daidai ga watan 10, shekara ta 2021 miladiya. Muna darasi na 39 a cikin wannan littafi na mai albarka na Alkaba'ir na Imam Az-Zahabi rahimahullahu ta'ala. Yau insha Allah za mu tashi akan babban zunubi na 39, alkabiratu at-tasi'ati wa thalathun, kabiratu at-tasi'a wa thalathun, mai suna al-khiyana. Al-khiyana, abinda ake nufi da khiyana, kamar yadda ake faɗa da Hausa, ha'inci, ha'inci, ha'inci. Duka karatunmu zai ƙare ne akan bayani dangane da illoli na ha'inci da yadda shari'a ta ga ha'inci. Idan ba gane ha'inci ba, shine cin amana, hukuncin cin amana. Allah ka kiyaye.
Amin.
قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. قال الواحدي رحمه الله تعالى: نزلت هذه الآية في أبي لبابة حين بعثه رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى بني قريظة لما حاصرهم، وكان أهلها وولده فيهم، فقالوا يا أبا لبابة، وكان أهله وولده فيهم، فقالوا: يا أبا لبابة، ما ترى لنا إن نزلنا على حكم سعد فينا؟ فأشار أبو لبابة إلى حلقه، أي أنه الذبح، فلا تفعلوا. فكانت تلك منه خيانة لله ورسوله. قال أبو لبابة: فما زالت قدماي من مكاني حتى عرفت أني خنت الله ورسوله. وقوله وتخونوا أماناتكم، قال ابن عباس: الأمانات الأعمال التي ائتمن الله عليها العبادة، يعني الفرائض. يقول: لا تنقضوها. قال الكلبي: أما خيانة الله ورسوله فمعصيتهما، وأما خيانة الأمانة فكل واحد مؤتمن على ما افترضه الله عليه، إن شاء خانها وإن شاء أداها، لا يطلع عليه أحد إلا الله تعالى. وقوله وأنتم تعلمون أنها أمانة من غير شبهة. وقال تعالى: وأن الله لا يهدي كيد الخائنين، أي لا يرشد كيد من خان أمانته، يعني أنه يفتضح في العاقبة بحرمان الهداية. Allah madaukakin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, Suratul Anfal, aya ta 27: Ya wanda ku imani, kada ku ha'inci Allah, ma'ana kada ku ci amanar Allah. La takhunu Allah, ya ku bayin Allah, kar ku ci amanar Allah. Wannan sako ne zuwa gare ni, zuwa gare ka, zuwa gare mu, kowa da kowa. Kada ku ci amanar Allah. War rasula, haka kuma kada ku ci amanar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kar kuma ku ci amana, ku yi ha'inci dangane da amana da aka ba ku, duk amanoni. Wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ana ba ku amana, amana, amana. Kusan kowane mutum za ka ga akwai wata amana a kan shi. Amana ɗin kala kala ce. Akwai amana tsakaninka da Allah, akwai amana tsakaninka da abokananka, amana tsakaninka da maƙota, amana tsakaninka da matarka, amana tsakaninka da babanka, amana tsakaninka da ‘yan uwanka da danginka, amana tsakaninka da wurin aikinka.
Ba zan iya lissafa muku iya adadin amana, amana, amana da take tsakaninmu da abokanan mu'amalar mu. Al-insanu da'iman murtabitun bil amana, murtabitun bi hifdil amana. Shi dan adam da kake gani da'iman, da'iman Allah ya kulla rayuwarsa tana allakance da me? Da kulawa da amana. Shi yasa babban laifi ne cin amana. Kuma ina shaida muku wani abu guda, ku riƙe gam malam, duk wanda ya ci amanar wani to baya gama da duniya lafiya. Ba wai fa sai ya mutu ba. Kuma ku duba ku gani a tarihi, kowaye ku ba shi lokaci, ko yanzu kuna ganin lafiya lafiya, wallahi malam sai wannan cin amana sai ya bayyana ƙarshen rayuwa. Wani bawan Allah yana ba da labari, ya ce ya ga wani mutum da ya gan shi bai gane shi, yadda ka san daga kabari ya fito, da ku yana cikin yalwa da wadata da rufin asiri, amma da ya gan shi sai ya ce wai wani jinya ya fito daga asibiti, talauci ne same shi, da yana cikin walwala kaza kaza. Ashe wani na yaron Alhaji ne, da tana garawa, yaki halal yaki haram, an ba shi amana, ya kifu akan dukiyar mai gidansa, ya yi ta yin abin da ya ga dama. Sai wata rana ta hanyar kwastoma guda ɗaya, ka duba in Allah ta shi tona maka asiri, kwastoma guda ɗaya ya zo ya tona mai asiri. Daman alhajin yana ta roƙon Allah, Allah ya bayyana mai wake cutarsa, bai sani ba, aka zo aka baje shi. To ita cin amana malam za ka yi ta yi, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi, ka ga kamar lafiya lafiya. Ranar da Allah zai tona asirinka, watakila ta hannun maƙocinka ko ta hannun abokinka, ka manta, sai Allah ya ga asirinka. Ha'inci ne ake yi, inda an samu dama da dukiyar Alhaji a hannunsa, da ka sai abin da ya yi. Shi kuma alhajin ya amince masa, ai shi ne amana, ya ba shi dama, ya ɗora shi akan zuciyar dukiyarsa. Wallahi malam, akwai mutumin da ni na san shi, ni ne masa wanka, ni ne masa sallah. Wallahi na san shi, abin da ya kashe shi cin amana da aka yi masa shine sababin ciwon da ya kama shi ya mutu. Kuma iyalinsa sun sani, tun na kusa da shi ya sani. Tun da aka yi mai wannan cin amana ya zo ya gaya mun ce malam kaga abin da aka yi. Daga tafiya ta umra kawai kafin na dawo sati 2, na zo na tarar da miliyan barkatai babu su. Shagona na kaza babu, shagona na kaza babu, shagona na. Malam na kai kara babu kuɗi. Sai na wayi gari da ni da wannan wanda na kai ƙara ma kusan ya fi ni gata a wurin wanda na kai wa ƙara. Yace na rasa inda zan sa kaina. Malam daga nan ciwo ya kama shi, sai ƙasar waje aka kai shi. Zuciyar ta buga. Sai jinya. Jinyar ta cinye ɗan sauran abin da aka bari kawai dai. Qataluhu qatalahumullah. Sun kashe shi. Duk wanda ka samu zuciyar arzikinsa ka karya shi ka ci amanarsa, wallahi bai ba ga mai ƙarfin imani ba ne ba, wallahi ka yi sababin sangarta shi a rayuwa kenan da lalacewarsa. Kuma wallahi babu abin da ya fi ciwo a rayuwa irin cin amana. Ku yi ƙoƙari ku tsare amana. Duk lokacin da aka baka wata amana ko ya ne, kai ƙoƙari ka kiyaye. Amanar magana ce, kiyaye ta. Amana ce ta mu'amala ta kasuwanci, kiyaye. Amana ne ta aiki da kake yi a ƙarƙashin wani, kiyaye. Amana ce ta auratayya, yi ƙoƙari ka kiyaye. Amana ce ta addini, kiyaye. Amana ne na shugabanci aka baka, ka yi ƙoƙari ka kiyaye. Na gaya muku ba kwa bina bashi. Ku roƙi kada Allah ya jarrabe ku da masifar cin amana.
Gama lalacewa ma rigar da zai sa ma ya yi baki, ya lalace, da kwarjini ne shi. Sai wani abokin sai ce, wallahi malam, wannan ba wani abu ba ne ba, tsabar cin amana ne kawai. Amanar mai gidansa ya ci, Allah ya jarrabe shi. Ya zama yanzu in garin Allah ya waye, dumaman da za a ci ma a gida ma gagara yake. Dumame, duba dumame, tuwon masara ne da miyar kuka, wallahi sai gagara. Kuma kowa za gan shi ya ci ya koshi ya fito, banda kai ta make make da buge. Me yasa? Ka samu dama ka yi wasa da ita. Ina kira ga samari matasa, kuna da future mai kyau, ko a wajen ayyukanku, ko a wajen kasuwanci, ko a wajen aikin gwamnati, ko a wajen kaza. Kada wani yaro ya bari ya lalata rayuwarsa da cin amana. Na gaya muku, wallahi mai cin amana baya ci gaba. Amana ce ta Allah mu gaya muku wa'azi, mu gaya muku gaskiya. Duk wanda ya yaudare ka, ka bashi lokaci. Yanzu bini bini mutum zai zo ya haɗa harkar kasuwanci da shi da wani, ka ɗauki kuɗaɗen ka ka zuba, ka ce wani kula mana shi, ka yarda da shi a matsayin ka na aboki. Amma wallahi malam sai je gida yana maka dariya. Banza kawai, ni zai ka tara dukiya, ni zan tara ma kuɗi. Zai waftari abin da zai waftara. Wannan ta sa kake ganin ba halin mu bai da kyau. Yanzu akwai mutanen da suna da madarar kuɗi a kwance a bankuna, amma rashin amana ya sa ba za su iya cire wannan kuɗin su buɗe wani shago ko su buɗe wata harkar business ba. Yanzu akwai wanda yake yana da miliyoyin kuɗi da zai iya ɗaukar nauyin ka, yaro ne matashi, ka gama jami'a, ka yi digiri, ga turancin kana da shi, ga wayewa, zai iya baka wasu miliyan 100 kaza, ka rinka tafiya India ka saro kaya, ka tafi London ka saro kaya, ka tafi Dubai ka je ka saro kaya, ka tafi kaza. Ku nemi arzikin tare, ya buɗe maka shago, ya kula da rayuwarka. Amma problem ɗin, wane ne yake iya riƙe wannan amana idan an bashi? Da haka sai su ɓoye kuɗinsu, ba za su ba ku ba. Sai dai in sun mutu ku ji an ce, tab, ai Alhaji ya bar kuɗi miliyan barkate. Suna zaune. Akwai kuɗin su suna nan, ba wai babu ba. Amma wa za ka ba wa juya ba? Wa za ka ba ya riƙe ma? Yaro ne za ka same shi a cikin talauci yana cewa na mashin na adaidaita sahu kullum za ka sai mai. Bai kai miliyan 1 ba ko miliyan 1 ko wani abu sauransu, ka ce gashi nan a zo a nemi arziki. Shi fa idan ya je ba da balance, abin da zai samu ya fi na mai gida, amma wallahi sai ya ci amanarsa. Ko ya wulaƙanta shi, ko ya ta mugun boris da shi, ko ya bashi ya lalace, ko ya ƙi yin juyen baƙin mai, ko ya je ya yi aikin dubu kaza, ya je ya kawo kaza, ko ya je gashi nan dai, ko ya ƙi ya kawo kuɗin. Akwai mutumin da ya same ni yawan magana, dan Allah malam kai mu ka taimaka, kai wa Alhaji wani magana ya sai mun mota ta haya. Imani da gemu sas. Na yi magana aka sai masa mota. Ya je ya ci gida ya samu abincin da zai ci. Har ma mai motar ya ce, malam kai za ka rinka karɓar balance. Na ce a'a. Daga taimako kawai na ce a taimaka maka, ka da aiki tara balance, ni da ba mota ta ma tara balance akan me wai ai dan shi yana ganin saboda halin mutane in ka ce ni zan karɓi balance zai iya yaudara, amma in ya ji gurin malam zai kawo balance. Na ce a'a, ni ba na shiga harkar kuɗi na mutane. Kawai za ka taimaka mai, ka taimaka mai, ka je ka yi ta karɓar balance. Aka fara. Ka san me aka ƙare? Da ya samu ya rarrumi motar nan yawa wuri ta ya tafi, sai aka jiyo shi can tsakanin Enugu da Akure. Ai kawai a rinka yin Kano Abuja Kaduna, Kano Abuja Kaduna, Jigawa ina ne can tsakanin aka ce ai an neme shi a rasa, ana ta neman sa. Ya danna ya yi Enugu ya yi Abuja, can yake abu. Yaya aka yi? Ya je canja fentin mota. Eh, a ƙwarai kuwa, ai Bahaushe ne ai. Bahaushe ba Fulatani kenan da amana. Ya aka yi? Sai da ya san yadda zai yi. Wallahi tallahi malam ya je ya bugar da mota. Kasuwa ya sa ce mana da ita. Ya lale kuɗinsa kuma ya dawo yana kuka yana cewa Alhaji sai dai haƙuri, an faɗa kaddara, ɓarayi sun ƙwace mota. Yanzu Kar ka ga yadda yake rayuwa, ba kyau gani, ba kyan gani. Sai da ilimi ya sai wata kuma ta izama duk kuɗin cin amana ba sa yin albarka. Kuma ku gwada ku gani. Gwamnati ne ka samu dama kana aiki kai ta satan kuɗin mutane ka tara da yawa. Akwai ranar ƙin dillanci, wallahi al'azim, akwai ranar da ka zo kana cin kuɗin ba ka jin ɗanɗanon su. Za ka saka riga, wallahi ba ka ji daɗin rigar. Soya maka naman kaza, haɗa maka abu, kana ci sai ka ji kamar dusa ne a bakin ka. Ba taste. Ka kasa gane me jin daɗi. Ku riƙe hakokin mutane da amana da gaskiya, sai Allah ya muku albarka. Akwai hanyoyin arziki da za ku iya samu a wurin abokananku da 'yan uwanku da danginku idan kun riƙe gaskiya. Ina gaya muku, wanda yake riƙon amana, yake riƙon gaskiya, nan da nan yake yin arziki malam. Kuma zai samu masu son sa. Kana zaune za a nemo ka ta harkar miliyoyin kuɗi. Yanzu malam, masu amana fa nema ake a ba su kuɗin, suna ƙin karɓa. Ka san da wannan? Wallahi wanda yake da amana, aka gwada amanarsa a harkar kasuwa ko business ko wani abu, wallahi malam, attajirai neman su suke ruwa a jallo. Wani dan Allah ga kuɗi na mu yi kasuwa, baya karɓa. Neman su ake yi saboda amanarsa. Ya haƙura da abin da yake da shi, bari ya karɓa. To Allah dai ya ja muku kunne, kar ku ci amanar Allah, kar ku ci amanar manzon Allah, kar ku ha'inci amanoni da aka danka muku a hannu kuna sani, sai dai in akan kuskure. Imam Wahidi, Allah ya masa rahama, yake cewa wannan ayar ta sauka ne akan wani mutum da ake ce da shi Abi Lubaba. Yayin da Allah ya tura shi, annabin Allah ya tura shi zuwa Bani Quraiza, Yahudawan Bani Quraiza. Annabi ya kewaye su a garin Madina. Fakana shi wannan Abi Lubaba da iyalinsa da 'ya'yansa suna cikin waɗannan mutanen da aka kewaye din. Sai suka ce, ya Aba Lubaba, suka nemi shawararsa, me kake gani in muka sauka akan hukuncin Sa'ad a cikinmu? Sa'ad shugabansu ne. Abu Lubaba ya san sirri, ya san magana ta amana da annabi ya yi a kan waɗannan mutane. Ganin cewa akwai iyalinsa, ganin cewa akwai 'ya'yansa a cikinsu, sai ya fidda secret. Shi wannan cin amana sirri ne ya fitar. Kamar yanzu malam, a zo a yi meeting, a zo a yi zama, a rufe ƙofa, a tattauna akan abubuwa na sirri, a'a na kasuwanci, a'a na ƙungiya, a'a na unguwa, a'a na aminai, a'a na abokanai, a'a na dangi, a'a na aure, a'a na wane ne, a'a na family, a'a. A zauna a shiga ɗaki da kai a tattauna a ce kaza kaza. Jama'a a riƙe amana, jama'a don Allah a bar maganar nan haka, don Allah jama'a kar a kai maka. Kana zuwa wajen mai shayi sai ka fasa zancen. Kana zuwa wajen abokinka sai ka fasa zancen. Abu Lubaba sai ya musu shawara, bai faɗa da baka ba, sai ce ai hukuncin ku haka ne, annabi haka zai muku. An gane? Ba fa zuwa ya gaya musu ba, sai ce yanka wuya, kar ku yadda ku yi kaza. Wannan alamar da ya yi na nuna haka, wani hukunci da ya gaya musu za a yi musu da ba a ba shi dama ya faɗa ba. Cin amana. Fakanat tilka minhu khiyanatun lillahi wa rasulihi. Da kansa Abu Lubaba ya ce wallahi digadigai na ba su gushe ba, fa ma zalar qadamaya min makani, a wurin nan da na nuna musu wannan, billahi azimu diddige na bai kauce ba daga nan, hatta arabtu anni khuntu Allah wa rasulahu, har sai da na gane na fahimta lalle na hayinci Allah, na hayinci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kaga shine fasarar la takhunu Allah wa rasula. Kada a tozarta amanar Allah, a tozarta amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yau ku jama'a, Sai dai Allah ya kiyaye. Wani yana ba da labari, taro ne aka yi na mutane masu mutunci, kowa ya yarda da kowa, kuma kowa baya zargin kowa. Aka zauna aka tattauna top secret issues, abubuwa na secret. Wallahi aka ramaka Allah malam, ana fita kwana ɗaya biyu sai aka ji magana nan tana yawo. Aka sake dawo aka ce jama'a me haka? Kowa sai kama me haka jama'a? Don Allah mutane me haka? Ana neman waye, kowa zargin kowa yake. An rufe ƙofa da ɓarawo. Yasa duk wani abu da ka sani na sirri ina baka shawara, in dai ya wuce mutum biyu uku, kar ka buɗe bakin ka faɗa, ka bar su sun tai shiru. Dan wallahi ba mamaki za a zargi. Wai ta wani taro da wani yake ba da labari, ɗan abin dariya haka. Sani ba ne ko sharri ne ko da ke ba sharri ya faɗa ba, gaskiya ne ya faɗa. Wai wani balarabe ne ya zo aka yi wani taro, aka gayyato limamai, aka tara masa limamai, shi balarabe. Suka zo aka haɗu a wurin ɗakin taro. An zo ana tattaunawa, aka ajiye wayoyi haka. Shi ma balarabin ya ajiye yar wayarsa haka yana yar muhadara. Ya aka yi, ya aka yi, ya ɗan kauce kaɗan. Waɗannan limamai sai kowa ya zo ɗauki wayarsa, sai aka ga ba wayan ɗan balarabe. Balarabe ya zo zauna yana ta duba, yana yar ɗan wa'azinsa yana duba haka. Sai fara, subhanallah, aljawal aina, aina aljawal, jawal aina aljawal. Sai mai gabatarwa yana cewa afwan, afwan, a mawjuda, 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 ma'ana tana nan, tana nan. Balarabe ya fara, ina waya ta, ina waya ta? Sai mai gabatarwa irin sai nuna, a ba komai, tana nan, tana nan. In taƙaice maka zance, aka nemi wayan nan tas aka rasa. Shine wani ya tashi ya ce, jama'a kun ga balaraban nan baya jin Hausa, dan girman Allah, dan girman Allah, dan Allah, dan Allah, ku rufa mana asiri, dan girman Allah a fitar da wayar mutumin. Kuma daga su sai shi. Ya ce dan Allah mutumin da ya zo daga ƙasar waje ya zo ya taimake mu, ya mana kwas, ya mana larabci, ya mana aya, ya mana hadisi, kuma ya faɗakar da mu, yanzu ya zo ya nemi wayarsa a nan a rasa. Sai mai gabatarwa ce, yanzu jama'a so kuke a ce ni na ɗauki wayar nan ko me ne? Inna lillahi wa inna ilaihi. Gabatarwa ce, jama'a dan Allah za mu ɗan kusa kama ruwa, za a je ɗan yi break, dan Allah a dawo da waya. To Allah ya taimaka dai da aka ɗan je aka dawo, ya aka yi aka kowa dai ya fita dai aka san yadda aka yi dai, wanda ya ɗauki wayar ya zo ya ɗan dawo da ita, ya ɗan jefa ta ƙarƙashin wani guri haka, ya ce to alhamdulillah. Sai aka ce wa balarabe, alhamdulillah jama'a mawjuda hina ya ce masha Allah, ma fi mushkila, masha Allah, ma fi mushkila. Wannan kam ni a gabana ya taɓa faruwa wata rana. Wani balarabe shi ma ya zo ya sha wa'azi, aka yi taimai kabbara, aka yi ta wa'azi. Bawan Allah daga irin ƙofar liman ɗin da ya zo shigowa, takalmi ko na tsada a na Saudiya ma. Ashe wani ya zo ana kabbara da shi kuma ya zure takalmi ya yi gaba. Malam an gama wa'azi ana ta gaisawa da balarabe, ana kaza, ana kaza, ana kaza. Malam balarabe ya zo zai sa takalminsa, sai takalmi shi ɗauke ni. Sai balarabe ya fara tafiya, subhanallah, ya haka saboda shi bai san ana sata takalmi ba. Yana subhanallah, ina takalma, subhanallah. Takaice maka fa babu takalmin nan. Sai wani ya mai larabci ya ce a ya masa ƙarya, ya ce mu a ɗabi'ar mu a nan kowa yana ɗaukar takalmin kowa ya je alwala. Ya ce a bai masha Allah, rubama akhadha hawa la ya'rifuha fa ya ce wataƙila wani ya ɗauka ne bai sani ba, ya je ya yi alwala zai dawo da shi. Har aka gama gaisawa ba takalmin bai dawo. Sai balarabe mai kyakkyawan zuciya ce ma fi mushkila, rubama nasiya.
Ma nasiya ce wataƙila ya manta ne, mu tafi gida kawai. Sai silifa aka nemo masa na ₦100 ya zura a kafarsa. Ka Allah shi kiyaye. Wannan ai cin amana ne iya. Mutum ya zo ya muku aikin alkhairi, karantar da ku, ya muku da'awa, ya muku kaza, ya muku kaza, ku ci amanarsa, ku cuce shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Da sai wa takunu amanati. Abdullahi ibn Abbas ke cewa al-amanatul a'malu allati itamana Allahu alaiha al-ibad. Idan an ce amana shine ayyuka da Allah ya amintu da bayinsa ya dora musu, kamar alfara'id, dukkan abu na farilla amana ce. In aikata wani abu na farilla, wannan cin amanar Allah ne. Duk abin da Allah ya wajabta maka ka yi shi na dole, ba ka yi ba, ka ci amanarsa. Allah ne yake cewa wala tanquduha, kada ku warware wannan amana da Allah ya dora muku. Imam Kalbi yake cewa cin amanar Allah da manzon Allah ma'asiyatuhuma, saban Allah cin amanar Allah ne, saba dokar annabi cin amanar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Khiyanatul amana fa menene? Wata khunu amanatikum, ku ha'inci amanonin da aka dora muku. Kar a haɗa baki da kai a zalunci wani. Wannan amana ce Allah ya dora maka. Idan ka kiyaye wannan, ka kiyaye. Idan kuma ka saba wannan abu, to ka ci amanar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa sha addaha, in kuma mutum ya ga dama ya bayar da wannan amana, la yattali alaihi ahadun illa Allah ta'ala, illa Allah ta'ala. Ba wanda yake leƙawa ya ganka in ba Allah ba. Allah ne ya san abubuwan da ya dora maka na nauyi. In ka kiyaye shi kenan, in baka kiyaye ba kai ka jiyo da kanka. Wannan shine amana. Allah ce wa antum ta'lamun, kar ku yi haka kuna sani annaha amanatun min ghairi shubha. Kun san amana ne ba tare da shubha ba, ku je ku ci amanar Allah. Wallahi wannan hadari ne. Waɗanda Allah ya dora musu hakkin shugabancin al'umma, wannan ayoyi da wannan hadisai da za mu karanta suna da nauyi akan musamman wanda Allah ya ɗora shi akan kula da hakkin mutane. Dukiyar al'umma tana hannunka ko tana hannun akwai wanda taro ba za a fitar ba sai an ga sa hannunsa. Filayen mutane sai ka saka hannu, kwangilolin mutane sai ka saka hannu, harkokin kasuwancin mutane sai ka saka hannu, shige da fita da zurubtu na kayan gwamnati sai ka saka hannu, karɓo wani abu na gwamnati sai ka saka hannu, yadda a yi abu kaza sai ka saka hannu, yin kaza sai ka saka hannu, ka sa hannu a yi wa mutane aiki, ka sa hannu a ba mutane albashi, ka sa hannu a yi kaza. Wannan hannun ka ƙwaya ɗaya ɗin amana ce Allah ya ɗora maka. Amma ku duba yadda ake wahala. Duk abin da ya zama a hannun ɗan adam yake, wallahi tallahi malam, kafin ka same shi za ka azabtu. Gashi nan dai kuna gani zahiri, ba sai mun fasa baki ba. Duk abin da aka ce sai ka neme shi a wajen wani. Yanzu jami'a nan za ka je an ɗauke ka a jami'a, ka ga dai ka samu admission, ka yi karatu, ka wahala. Wallahi malam, wajen registration kawai in ka ga yadda wasu ke azabtuwa, wahala. Kuma wani mutum ne shi shi kaɗai kawai shi zai toshe abu. In ya ga dama ya ƙi zuwa da wuri, sai ya zauna a window an miƙa mai takarda. Ku je ku gani a aikace, albashi ake ɗaukar sa ake biyan sa kuɗi tukuru don ya yi servicing wannan ɗaliban. Amma wallahi malam, ɗalibai layi sai ka ga mutum 200 suna layi, shi kuma yana zaune ga shayinsa a gefe, ga abokanansa suna, sai ma ya juya haka sai ta hira. In wani ya dan kwankwasa, kai zan ci mutuncinka, haka zai gaya masa. Zai yi banza da ku kawai yana ta hira. In ya tashi ba zai je ci abinci sai bayan awa 3 ya dawo. Za ku sha layi ku gama jira, ya yi mutum ɗaya, biyu, uku, uku, sai ce ya rufe, sai ya ja window kirif, sai ce sai gobe. Ba a yi bi kasra.
Kar ka manta lokacin da ya zo yana neman wannan aikin, ba kama kafar da bai yi ba, ba neman alfarmar da bai yi ba, aka kawo shi wannan gurin, amma ya samu dama zai azabtar da 'yan uwansa da 'ya'yansa da kannansa. Kurin karɓa zai yi duba ya sa hannu. Wannan wani abu ne sananne, kowa ya sani ana yi. Da yanzu wannan in shi ya zama gwamnan ka ko ya zama shugaban ƙasar ka, ai sai shi ma sai mai sai yanka. In ka yi magana, in lokacin ka ya zo ka biyo ta hannunsa, za ka ga wulakanci. Yaya za ka yi? Dole ka bi shi. Wannan ɗan ƙaramin abu ne kenan a cikin makaranta da masu tara fayilluka da mutane a ofisoshinsu na gwamnati. Kawai fayil ɗin fa ya bi ta gabansa ne ya sa hannu ya approving. Komai abu ya rubuce, duk an bi ka'ida an zo. Amma wallahi malam, fayil ɗinka zai iya shekara a ofis ɗin wani mutum shi kaɗai, kuma kullum kana ganin sa yana wucewa da mota, kuma ba yadda za ka yi da shi. Cin amanar aiki, yaudara, ha'inci, wulakanta mutane, musamman in sun ga ana buƙatar wani abu a wurinsu. Akwai mutanen da malam ba su da kirki. Wani da kake ganin sa yana nan a zaune a ƙasa, wanda Allah ya bashi ta zamansa a ƙasa. Wallahi malam, idan ya samu kujera malam, za a wahala. Yaron oga ne kawai, amma fa za ka ci azaba kafin ka ga oga a hannun. Wani ƙaramin ofis ne da shi, amma ban ka ga wulaƙanta mutane da yake ba magana. Suna nan da yawa. Alhali an ɗauki mutum ana bashi albashi. Wani kuma dama sai an daidaita da shi. Kana so a maka aiki, ka haɗo wani abu. Akwai waɗanda in an zo sa hannun ma mala, a cikin fayil ɗin sai a ɗan naɗa wasu 5,000 haka, dubu kaza, sai ka miƙa, sai yalla wai ga wannan abu nan. Daman da ya zo zai ɗan buɗe ya gani, yana duba haka ya gani, sai ya zira su haka. Kyat, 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 ya buga maka, sai ya sa maka. Ki yi haƙuri, lasifika. Ina jin ba ta son magana ne ita ma. Wallahi wala akwai damuwa ne wala. Muna cikin matsaloli da yawa. Ina buga muku wannan misalai ne saboda da yawan mu mukan zagi wasu. Ko? Ai wane kaza ne, mugu ne, wane baya tsoron Allah, ai wane shugaba ne, ai wane gwamna ne, ai wane shugaban kasa ne, wane sanata ne, wane wane ne. Akwai ƙananan ma'aikata marasa kirki. Kuma duk wannan yana daga cikin cin amanar aiki. Inda an ɗauke ka albashi ake biyan ka, me aikin ka? Ka yi wannan kaza, me sai ka karɓi kuɗin mutane, me sai ka daka wani tsawa, me sai ka wulaƙanta wani, me sai ka ɗaga wani abin nan. Yanzu wani ya zo ya yi kwangila, ya ɗebe jarinsa, har ya je ya ci bashi, ya zo ya harhaɗa ya muku aiki. Kurin ku sa masa hannu a takardarsa ku bashi aikinsa, abu ya gagara. Wani yana da iyalinsa ba lafiya, ciwon zuciya, za a kai ta ƙasar waje, yana da hakkinsa a hannunku, ku sa masa hannu a bashi kuɗinsa, ya je ya tikitin jirgi, ya biza, ya tafi, ya je ya ɗauki nauyin iyalinsa. Kun ki ku sa masa hannu har sai iyalin sun mutu. Yasa duk lokacin da ka ji ana toya waina tana me ake ci, tana ƙonewa, to akwai damuwa, akwai damuwa. Ina gaya muku a matsayin ku na matasa, ku gyara halin ku. Kowa ya zama mutumin kirki. Yanzu common fa mutum fa yana zaune, bari ku ga halin mutanen mu. Mutum yana zaune kawai baya komai, sai ya samu ɗan aikin post haka, irin wannan ayyukan, ko civil defense, ko Karota, ko wacece, ko wata dama dai da ya samu. Ga su nan muna ganin su. Kaga ɗan uwanka ne mutum musulmi, ɗan uwanka kawai wani uniform ya saya ya sa. Ba wai ya zo ya tsaya a bakin hanya ba ne fa dan a kiyaye, a'a, so yake kai laifi ya kama ka. Ko ba gane ba? Kawai suna tsatsaye ne. Kawai kai laifi, so ake kai laifin. Da haka da kai sai mutum biyar, shida, bakwai sai a taho kanka. Sai ka ce ka yi kisan kai. Ga masu kisan kai nan suna can suna kashe mutane. Za a wulaƙanta ka saboda akwai haraji a kai, duk wanda ya kama in ya kai shi ma da abin da za a bashi.
Maimakon watakila bako ne, watakila mutum yana tuka motar ne, watakila ya manta, watakila yau ta sa tunani ya sa ya tsallake danja ko ya tsallake layin da ku shimfiɗa. Wani lokacin ma ba ma layin ma, a shimfiɗa layin ma, ba a ma shimfiɗa layin ma, kawai kana tsallakawa kawai shikenan sai ka yi ta dubu kaza, kuma ka mu raba ne, ko ka ba su ko ka je ofis. Wace irin rayuwa ne wannan a ce waɗanda suke shugabantar mutane kullum so suke a yi laifi su kama? Ba wai ku hana laifi ba. A mutum ya yi kuskure sai a ce a wani malam dan koma baya da Allah, ba a tsayawa a nan gurin, ku koma nan gaban ka kula. Kaga ai wannan alama da ka gani alama kar a wuce. In kaga danja ta nuna kaza kar a haka, da Allah kiyaye nan gaba. To mun gode ma da a ba haka ba ne, ba haka ba ne, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Wani ya zo zai ci mutuncin wani saboda wai ko bai da takardu, wai shi takardu yake duba, kuma ma ba aikin sa ba ne duba takardar. Ka san idan jami'i ya rena maka hankali sai ya shiga aikin da ba nasa ba. Yanzu irin duba takardar mota ba aikin kowa ba ne. To amma iya yadda aka rena ka sai a ce kai ba takardunka. Sai yake gaya abokin sai ce bari ka ga jahilci. Da ya zo ba da takardun mota sai ya haɗa masa da rasit ɗinsa na gona, da rasit ɗin wannan NEPA, wallahi malam, da rasit ɗin kuɗin makarantar yara, ka gane, rasidai haka him haka, sai ya miƙa masa. Kawo takardun mota, sai ce mai gasu nan. Kawai abin ya ce abokinsa bari ka gani. Ya duba, ya duba, ya duba, ya dudduba, ya dudduba, sai shi Alhaji kayi ƙoƙari, takardu sun cika. Ya ce to daman ba aikinsa ba ne, baya iya gane wannan takardar ta mota ce ko ta kaza ne ko ta kaza ne. A cikin takardun mota akwai tarkace da yawa. Wani kuma da ya zo, ina irin takardu da an turo daga Kwatano ɗin nan, takardar mota ɗin nan, manual din mota, da irin buge-bugen Nijar ɗin nan, yan kwastam din Nijar da yan waye-waye, da aka ce ina takardun mota, an zo za a ci mai wulakanci a mutum mai rashin mutunci. Sai ya haɗa su gaba ɗaya ilimi guda a leda, sai ya miƙa, sai ya ce bismillah. Kamar yaya haka? Ya ce a duba mana ka gani, ka duba gani, ba ga wannan 2000 kaza ba ne ba? Ce eh, gaskiya ne, a cike take wannan. Wannan ba ga 2000 kaza ba ne ba? Ce kaza ba ga abin nan ba? Ce eh, gaskiya sun gama cika. Zai ce to na gode ma da to sai an jima. Ya buga ya daga isan sai ya tafi sa. Kuma wallahi takardun a mace suke, asalan ma babu ma takardar a ciki. Wani kuma lasin ɗin mota ne ma sai aka miƙa masa ID card ɗin makaranta. Sai ce a ta yi lasin yake nema, amma aka tura masa ID card ɗin makaranta kuma ya ce yayi. In Allah ya tashi kama mutum, kana wulaƙanta wani, kana tozarta shi, kai ma kuma sai a ɗaya in dai ya zo zance sai ya yi ƙarya. Ya Allah ka raba mu da ƙarya a cikin zance. Sannan idan an bashi, in yayi alƙawari, wa idza wa'ada akhlaf, idan yayi alƙawari sai ya saba. Ƙarya a cikin zance. Na biyu, saba alƙawari. Wa idza tumina khan, idan kuma aka bashi amana sai ya ci amana. Wannan hadisi mun karanta shi a baya. Kenan cin amana alama ce ta munafurci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la imana liman la amanata la wala dina liman la ahada la. Babu imani ga duk mutumin da bashi da amana. Annabi ya ce bai da imani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, matuƙar kai maciyin amana ne to baka da imani. Imam Sindi yake cewa abin da ake nufi a nan ba shi da cikakken imani. Duk maciyin amana ba shi da cikakken imani. La imana liman la amanata la, babu imani ga wanda bai da amana, wanda ya halatta cin amana da mustahillan lidalika. Sannan kuma babu addini ga wanda ba shi da alkawari, wanda ya halatta cin alkawari, saba alkawari, yana ganin daidai ne, to wannan shi ma ba shi da addini, mustahillan lidalika. Anan abin da ake nufi da amanar nan jama'a, amanatul ibadi min alwada'i. Babu imani ga maciyin amanar bayi kamar ajiya. Jama'a, ajiya, a baka ajiya ka cinye, ko a baka amanar dukiyar mutane ka ha'ince su. Kai shugaba ne, kai rubda ciki, ka ɗebi kuɗin mutane, ka ja kuɗin al'umma, kai abin da ka ga dama. Ba ka da imani, in ji annabi rahama sallallahu alaihi wa sallam.
Aure amana ne. Duk wanda aka bashi ɗa, amana aka bashi. Duk uban kirki in ya ba da yarsa yana cewa na baka amanar ƴata, ka kiyaye. Cin amanar yarinya ne ka hana ta abinci, ka ta jefa ta cikin baƙin ciki, ka ta jefa ta cikin damuwa da ɓacin rai, ka ta jefa ta cikin wayyo Allah ni yasu, zama da yunwa, babu ɗaukar nauyin iyali, babu ɗaukar nauyin asibiti, babu ɗaukar nauyin kaza. Wannan duk cin amana ne. Kamar yadda yau ɗin nan da yawa yana faruwa, ba za ka gane wannan ba sai Allah ya jarabe kana da kanwa ko kana da ya da take aure a hannun wani, za ka gane halin mutane dangane da cin amanar aure. Ko kuma kana da ya ka damƙa ta ka bayar da ita ga wani, za ka sha mamaki. Sai in Allah ya sa ka bawa attaqiyya, mai tsoron Allah, shine zai kiyaye maka amanar yarka, ya kula da lafiyarta, ya kula da mutuncinta, ya kula da addininta, ya kula da cinta da shanta, ya kula da mu'amalarta da ɗan uwanta da danginta, ya kula da ainihin wato amana ta aure da ka bashi. Ba in ana baka labarin abubuwan da ake yi na cin amana dangane da harkar auratayya, Allah sauke. To na Allah ma mun tozartar amanar Allah, azumi, sallah, zakka da sauran ibadu, kiyaye farji, kar a yi zina. Duk wanda Allah ime da shi namiji, to ya ba shi amanar al'aurarsa, kar ya ci amana ya je zina. Duk wacce ta zama mace, Allah Ubangiji ya ba ta amanar kanta, kar ta keta dokar Allah ta je ta yi zina ta alfasha. Amma waye yake kiyayewa wannan amana? Dukiyar maraya amana ce, kulawa da ita, tsare ta, ciyar da ita gaba, ta hauhawa, ai kasuwanci da ita ya samu riba. Tun yana yaro bai da wayo, in ya girma a ce yanzu ka samu ribar miliyan 100, da babanka miliyan 200 ya bar maka, yanzu an juya ma ta zama miliyan 300. Amana, ba tare da an cinye mai kuɗi ba. Yanzu ko Allah Allah ake yi, uba ya mutu ya bar yara da dukiya, babban su ya cinye, babban su kanin baban su ya cinye, ya bar su cikin wahala. Ubanka ya mutu ya bar maka miliyoyin kuɗi, kanin babanka ya ce za a riƙe ma kuɗinka sai ka girma. Har yanzu ka girma ka balaga kana neman aure, wai har yanzu baka girma ba. Sai ya rufe ma baki, ba za ka yi mai magana ba. Wani ya zo ya same ni yana dan Allah malam a taimaka mun da addu'a, wallahi babanmu ya mutu ya bar mana miliyoyin kuɗi kuma yana hannun ƙanin babanmu, wallahi mu dai har yanzu abin ya gagara, muna da buƙatar aure, muna buƙatar mu taimaki mahaifiyar, muna buƙatar da za a yi mana addu'a masallaci. Ne ce ba wata addu'a da zan maka, motsi za ka yi, je ka ka zauna a gaban su ka ce Alhaji Allah ya ƙara maka lafiya da imani da haƙuri, Allah ya kawo girma, ina buƙatar haƙƙi. Ƙwarai kuwa, haramun kai dan shi ganin babanka ne sai cuce ka, ko dan shi yayan babanka sai cuce ka? Kana ganin kanin babanka zaka bar shi shiga wuta? Ai ba soyayya ba ce wallahi kuwa. Ya za ka iyale shi? Sai ka masa bayani, ka ce Alhaji muna buƙatar dukiyar mu. Qur'ani ma ce fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. Idan kuka fahimci sun samu shiriya, girma ya zo musu da balaga, ku ba su dukiyarsu. Amma sai mutum ya zo wai da sunan kanin baba ne ko yaya ne, ai haƙuri fa, na san karatu yake, ai haƙuri, na san zai fada wurare da yawa. Yawa sai ga mutum ya zo, ai yaran ba su da hankali har yanzu, kuma yana cikin kuɗin, yana sayo ‘ya'yansa motoci, yana ƙara jarinsa a kasuwa. ‘Ya'yan ƙaninsa da ya mutu aka bar musu miliyoyi kuma ya riƙe ya ƙi baya. Uwarsu tana cikin talauci, tana cikin buƙata. Laifin ka kawai ubanka ya mutu. Ba tausayi ba jin kai. Na ce zuwa za ka yi kai mai bayani ka ce ba kuɗinka. Ka bi duk hanyar da za ka bi ka yi ba kuɗinka. In ka yi mai bayani ya ba kuɗinka, to sai ka zo masallaci ka ce ya maka addu'a. Amma kana zaune ba ka yi magana ba, kana kallon sai yana tashi yana tafiya yana canza riga da kuɗinka, kuma ka yi shiru ka ce a yi maka addu'a, sai ka yi mutu. Idan ya nuna gara-gara bai zai yi ba, akwai hukuma yi. Kwarai kuwa, irin wannan lokaci da ake ciki na rashin gaskiya. A'a, ai na girma, ya girma, ya je university, ya gama digiri, da ƙyar ya gama digiri, da ƙyar wallahi, kuma yana da dukiya miliyoyi a zube, ga filaye, duk takardar filaye ya riƙe.
Kuɗaɗe duk a bankuna duk ya riƙe gaba ɗaya. Sannan yanzu ya zo ya gama makaranta ko bai samu aiki ba, ga kuɗi yana da shi kuma ya rasa yadda zai. Ka je karɓi kuɗinka. Sai ka mutu? Ko sai ya mutu babban naka. Shi yasa suke mutuwa sun riƙe kuɗin marayu sun mutu su bar rikici, a zo a yi ta tafka rikici tsakanin 'ya'yansu da 'ya'yan ƙannensu da suka mutu. Bahaushe baya rubutu. Da haka 'ya'yansa in ya mutu za ce wallahi duk kuɗin babanmu ne. Takardun filaye ne, wane ne duka. Yanzu abin da ake aka maka idan mutum ya mutu ya bar mata da 'ya'ya, to sai 'yan uwansa sai su ƙwace kuɗin. Matar kawai sai a bata 1/8 ɗin ta, amma kuɗin 'ya'yanta ita ce uwarsu, wallahi ba za a bata ba. An fi yadda da ƙanin ubansa akan uwarsa. Me yasa? Ai uwarsa mace ce. Me yasa? Ai za ta je ta yi aure. A me yasa? Ai cinye kuɗin da to da ƙanin ubansa ya cinye kuɗinsa, ba wanda uwarsa ta cinye kuɗin ba. Wanda wata uwarsa cinye kuɗin. Tunda duk tsiya uwarsa ne ba yadda za ta yi shi. Kuma in ya ɗaga ma ya yi wayo, kuɗin uwar ma ai a hannunsa yake. Shi zai riƙe kuɗin uwar. To amma yanzu ba haka ake yi ba gaskiya. Sai a hana uwar, a ce a'a ai ba su da gaskiya, ba su da amana, kuma sai a ba wa kuraye sai su riƙe. Allah gyara mana halin. Allah annabi ya faɗa, la imana liman la amanata la, wala dina liman la ahda la. Babu addini ga wanda bai da alƙawari. Wal khiyanatu qabihatun fi kulli shay. Ha'inci mummuna abu ne akan komai. Wa ba'daha sharrun min ba'd. Ha'inci cin amana wani ya fi wani. Wa laysa man khanaka fi filsin kaman khanaka fi ahlika. Wanda ya ci amanarka akan dan kuɗin da bai kai ya kawo, shine fils, kamar taro, ba daidai yake ga wanda ya ci amanarka akan iyalinka da dukiyarka mai yawa ba. Wa takabal aba'i, ya aikata manya-manyan laifuka. Wa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, addil amanata ila man iktamanaka, ka bayar da amana ga wanda ya yadda da kai ya baka amana. Alhaji, na yadda da kai na baka amanar zance, ka bani amanar zance. Na aminta da kai na baka amanar dukiyata da filaye na da al'amura. To in na mutu kar ka ci amana na kai. Ana ba mu labari malam, wani mutum ne mai wayo da ya zo ya tara kuɗinsa, sai ya iya gaya wa 'ya'yansa, ya iya gaya wa matansa. Idan ya sai fili sai ya kai wa abokanansa. Qala fa yanzilu ilaiha fa yahmiluha ala atiqihi. Ibn Mas'ud ya ce sai ya sauka, ana gani yana shiga wutar jahannama, tana kona shi, ana daɗa danna shi, tana kona shi, ana daɗa danna shi, tana kona shi, ana daɗa danna shi. Bacin amana ne. Zai je ya ɗauko ta a kafaɗarsa, fa hiya alaihi asqalu min jibali duniya. Wannan amana za a mai da ita, nauyinta ta fi duwatsun duniya gaba ɗaya nauyi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ji cin amana ba? Ya baka kuɗi ka ajiye mai, ka cinye. Kuna kasuwanci ka cinye. Ya baka amana ɗinsa ka zalunce shi. Ya baka amanar kasuwanci ka ayyuka. Amana aka ɗauke ka aiki ka ci amana. An baka amanar dukiya, an baka amanar sto, kana sata, kana sata, kana ɗiban kayan sto kana sayarwa. An baka amanar mota, kana kai mai, kana ɗiban mai, kana sacewa. An baka amanar abinci a gida, kana ba wa mata, kana sacewa, kana ɗiban kayan mai gidanka kana ɓoyewa, kana kaza. Amana wallahi sai ka ɗauko ta a cikin zurfin jahannama. Ba daɗi, ba daɗi, ba daɗi, amma mu gyara halin mu. Hatta idza zanna annahu najin hawat wa hawa atharaha abadal abidin. Wallahi malam sai ya ɗauko ta, ya zo bakin gaba, ya ɗauka ya kuɓuta, yana murna ai ga ta ya ɗauko ta, ya gama ƙonewa, baki kirin fa zai dawo. Wallahi wannan amana malam sai ta daɗa komawa, sai ta subuce daga kafaɗarsa. Hawa sai ta fata can inda take farko, sai mala'iku su ce koma ka ɗauko ta. Malam haka za a yi ta yi, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Abadan abidina, har abada, har abada. Shi kuma wutarsa kenan malam. Sannan annabi ya ce as-salatu amana, jama'a sallah amana ce, wal wudu'u amana, alwala amana ce, wal ghuslu amana, wanka ma amana ce, wal waznu amana, sikeli da kaili, Sikeli da abun awo ga baki ɗaya, kwanan awo, ina 'yan arkoni, ina masu auna abinci, ina masu auna gero da dawa da masara, ina masu auna fulawa, ina masu auna manja a kwalba, ina masu pure water, masu matse ledar pure water, ina masu zuba lemu, ina masu kaza, ina masu kaza. Wata kwalba ce muka je muka saya ta habatu sauda malam. Wallahi malam, da muka daga ta kwalbar nan malam, da kaɗan ta fara buɗe ta, da kaɗan ta fara. Ya aka yi? Cin amana, ha'inci, tatfif, tauye mu. Abinda ya kamata a kawo ta wuyan kwalban, amma wallahi da kaɗan ta fara, kai wata ma ba ta fara ba. Kuma ka saya a matsayin dozin dozin ko katan katan, dole haka za ka ɗauke shi. Jama'a, hatta pure water fa yau da mutane suke pure water, pure water, ruwan Allah da ake tono shi a borehole, ya shekara 2, 3, 4, 5, 6 yana ɗiban ruwan nan. Wai yau masu gidan pure water, har akwai pure water da za ka amma tsaye wani pure water wallahi aljihu za ka saki. Ko ba haka ba ne? Wallahi malam, ka lura a gari ɗaya pure water kala kala, wani ƙato ƙosashe mai ɗan kumari, wani kuma ɗan firit da yake mugu ne mai gidansa. Wallahi muku gyara ba za mu mai girma gwamna magana ya sa muku haraji, kula da yan pure water. Ina kun fi tsoron harajin akan tsoron Allah. Haɗa ku da yan rawan. Ba kyau. Wai yanzu a garin nan wai a samu pure water da wai ba zai ishe ka alwala ba. Ruwan Allah inda muke da ruwa. Akwai wanda yake sayan ruwa cikin pure water? Pure water. Mai kosai fa da take toya kosai a bakin titi, wai ta iya cin amana tana ha'inci. Sai ta je ta siyo wake ta gauraya, tunda wake ya tsada. Ka san me suke? Sai su je su auno fulawa. Idan an yi markaɗen nan wallahi sai su faki idon mutane da sassafe ma wanda sai su ɗebi fulawa sai su afka a ciki. Gidigir, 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 gidigir sun gauraye. Ka zo kai baki, hajiya zuba mun kosai. Ba kosai ta zuba maka ba, rabi wake ne rabi fulawa. Kana ci sai ka ji kana ta shan ruwa, sai ka ji cikin ka yana ta haɓaka. Kana ka yau a koshe nake wallahi. Fulawa ce. Wallahi fulawa ce. As-salatu amana, wal wudu'u amana, wanka ma amana, wal waznu amana, wal kailu amana, wa a'zamu dhalika al wada'i. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce mafi girman amana shine ajiya. Allahumma amilna bi lutfika. Yace ya Ubangiji, kai mana mu'amala da tausasawarka, wa tadarakna bi afwika. Ya Allah, ka riske mu da ya mana afuwa. Abinda na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda ne na kuskure ko cikin harshe Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.